Wallahi fes fes. Na rantse da Allah. Ta iya gyaran gindi. Har uba.
Ka ce gindin dai kawai daɗin sha'ani.
Na gidan nan jiya ba wanda bai ce gindin nan ya musu ba.
Ka ce 'yan gidan nan jiya kawai sun kawo asara. Ka ce jiya kin sa su
Aisha jiya wallahi ta ba da citta.
Ka ce kin sa sun yi releasing a banza a kyauta.
Na rantse da Allah. Fili ta fito da shi 'yar albarka. Kai, ina son yarinyar nan sosai.
Ce gindi ya kai gindi.
Na rantse da Allah fari ta fito da shi ra'ayi aminu. Ta akan ɗina ya bata fa.
Dan Allah.
Na rantse da Allah ya shi an rufe mata ɗayan.
Gindi ya yi iyayi. Ok.
Eh, fes fes.
Kin san in kika buɗe, ni ma sun taɓa buɗe kulle min account wallahi. Da na zo live.
Da suka kulle mata nata, bari ki ji, da yake ba ta jin baka yarinyar ne ina son ta. Ta je na bata akan ɗina, da ta dawo da shi nan ma ta ƙara baje harka. Ke.
Tana wani gari ne? Tana wani gari ne?
Tana Kaduna, ai 'yar Kaduna ce, ba gudu ba da baya, mun riga mun ƙona. Ai ɗan Kaduna ba shi da tsoro.
Ai 'yan Kano ne masu tsoro.
A Kano, ai an bakanan mutum kuma kya sako shi a lissafin mutane. Su dai sunan dai mayun kuɗi ne. Amma in kina son harka lafiyayyen guri, yanzu kin taɓa ganin gindin Bakanuwa ya yi fes-fes ɗin gurin nan nata na Aisha?
Wallahi daɗe ban gani ba, amma yanzu kina yabawa na san ya fes.
Kin san Allah. Kai, kai duniya. Allah ya tsare ba jalmululu ba ne da ni.
Kai da sai kin ci.
Wallahi sai na ci. Na rantse da Allah.
Kai Ka ce ni wannan da na gani da an taso min da tsohon.
Gurin nan ya fita. Kin san mutum ɗin ɗan Kaduna ne a fita yake, ya iya tsafta.
Komai ya yi shi.
Ke ba ki gani ba, ba ki gani ba.
Ki da na gani da ta taso min tsohon tsumi na, sai in ce zan koma ɗan malele.
Ke yara sun ce kin taɓa yi sau ɗaya.